Babu wanda zai taɓa Manzon Allah mu ƙyale sa. Kamar yadda kuke ganin ga wata wuta nan na ci. Wutar la'anannen da ya ɓatanci ga Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ne, wanda matasa suka fusata suka je har gida suka ɗauko sa, inda suka yi mai mummunan kisa kalar wanda ya dace a yi mai, sakamakon ɓatanci da ya yi ga shugaban halitta, fiyayyen halitta, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mun zo muku ɗauke da cikakken bidiyon kaf abin da ya faru daga farko har ƙarshe dangane da wannan mutumin banza wanda ya kasance ɗan bijilanti ne. Asali kamar yadda rahotanni suka fito, wani ya kama inda aka tsaya ana ba shi baki ana ba su haƙuri. A nan ne ya faɗi lafazi mummuna wanda dalilin haka al'umma suka fusata suka aika sa inda in aka tai ba a dawowa. Za mu sa muku cikakken bidiyon kaf abin da ke faruwa a halin da ake ciki yanzu. Kafin mu sa muku cikakken wannan bidiyo, idan yau ne zuwanku na farko a cikin wannan tasha, ku tsaya ku danna mana alamar subscribe. Haka zalika wannan bidiyo da kuke kallo, ku danna mana alamar like a kansa. Kamar dai yadda kuka ji tun farko, wannan mutumi ya haɗu da ajalinsa sakamakon ɓatanci da ya yi, wanda dalilin haka ya sa ya baƙunci lahira. Sau da yawa manyan malamai suna ƙara gaya ma al'umma cewa kwata-kwata Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam babu ta yadda za a ka taɓa shi ka zauna lafiya. Ma'ana musulmi babu abin da suke so sama da shi. Haka zalika za ka iya shekara da shekaru kana cutar da su suna ƙyale ka, amma duk lokacin da ka taɓa Manzon Allah baka da wani hukunci wanda ya wuce a kashe ka. Wannan izina ce ga zuwa al'ummar duniya, musamman Kiristoci, kama daga kan abin da ya faru a dangane da Deborah, wanda wasu ke ganin ba a kyauta ba. To a halin da ake ciki yanzu izina ce wadda al'umma na duniya gabaki ɗaya za su lura da ita. Wannan ya kasance musulmi ne, kuma bayan musulmi ne yana cikin al'umma zaune cikin 'yan uwansa Hausawa da danginsa da 'yan uwansa. Ya yi wannan ɓatanci har da 'yan uwan nasa da danginsa aka haɗu aka kashe sa. To kowa ya aikata haka, walau kowane ne shi, to kamar yadda aka yi haka, haka za a yi mai kamar yadda al'umma suka faɗa. Haka zalika zagin Manzon Allah bai daga cikin irin abin da in aka yi ake cewa an tuba a yahe ma mutum. In ka riga kai ɓatanci ga shi, ko da ka tuba, ka je wannan tsakaninka ne da Allah, amma dai sai an kashe ka. Wannan hukunci haka yake kamar yadda manyan malamai suke faɗa. Babu abin da musulmai suke ƙauna sama da shi, suna son sa fiye da yadda suke son iyayensu, fiye da suke son komai, fiye da yadda suke son duniya, kuma fiye ma da yadda suke son lahira. Haka suke ƙaunar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, muddin mutum ya kasance musulmi na ƙwarai mai kyakkyawar zuciya. Kamar yadda ya kuka je kuka ga, za kuma mu sa muku wasu bidiyoyi dangane da manyan malamai.
Ba Majalisar Ɗinkin Duniya ba, ko Majalisar Ɗinkin Lahira ake faɗa ma, a kai musu wannan takardar. Wannan takarda a kai ta har Majalisar Ɗinkin Lahira. Billahi allazi la ilaha illa huwa, wanda ya izgilin zagin Manzo Allah sai mun kashe shi. In dai cikin mu ya zagaye ko muna da shaida, wallahi sai mun kashe shi. Magana guda. Wani malami da wani basaraken gargajiya da wani ɗan siyasa, wannan maganganun banza ne suka yi. Za mu zo ta kansu su ma, ai ba wai manta mun kai da su. Duk maganar da kun ka ji wani na yi, wallahi ƙarya ce ya kai muku. Wallahi bayan kunnen mu zuwa gaba ma bai isa ya yi ta ba. Ai bayan mun gama da ku Kiristoci za mu koma gare su. Wayanda ake zagin Manzon Allah zo suna faɗin wasu maganganun banza, suna magana murjugu. Za mu dawo, za mu shishita yar zuwa gare su. Ba mantawa mun kai da su ba. Don haka kakku damu da duk wata magana da wani lalataccen malami ke yi na addini, ko wani lalataccen basarake, ko wani lalataccen ɗan siyasa. Mu a wurin waɗannan lalatattu ne, Allah ya maishe su baya. Wadda ta zagi Manzo Allah ba ita addabba ba, waɗanda ɗaukan musu mataki su addabbobi. Ashe ko wallahi dabbobi za su yi yawa. Kuma baka san dabbobi muke ba sai ka zaga. In ka haihu ga uwarka kai zaga, ka tabbatar da lalle dabbobi, kuma ko dabbobi na daji na dawa, in dai akan Manzon Allah ne, duk abin za a cewa a ce. Amma sai mun kashe duk wanda ya zagi Manzon Allah, sai mun kashe shi. Kun magana kai ma hukuma, wannan ra'ayin wasu ne, mu ba ra'ayin mu kenan ba. In ga hukumar aje a kai mata, in babu ku ɗauki mataki ga hannunku. Zan kawo muku daluluwa na ɗaukar mataki ga hannu. Muna da daluluwa waɗanda kuma duk wanda a duniya bai iya gusar da su. Za mu kawo su insha Allah ta'ala.
Allah ya tsine maka albarka, Isaac. Allah ya tsine ma Isaac albarka. Allah ya tsine ma Isaac albarka. Allah ya kaskanta Isaac. Allah ya kawo shi Sakkwato. Kuma mu gano shi ne Isaac ɗin nan da ya ce manzon Allah bai tsina mana komi ba. Shege. Shege ɗan uwan Deborah. Kuma wai umarni yake, wai duk inda Kiristoci suke da rinjaye, wanda duk yake ce muku arne, blasphemy ne, ku kashe shi, ku yanka shi, ku yi kaza. Amma da an ka burmukai sai ya ce kun ba umarni yake. Yanzu da nace a kashe, umarni ni ba suwa ko ba umarni ba ne? To sai ya ce kun ba umarni ba ne, wai misali ne yake basuwa. Ka ji dan misalin uwa ka da kai da misali. Wai ba umarni ya ce ku yanka, slaughter them, you kill them, slaughter them, haka yake cewa. Amma ba umarni yake basuwa ba, misali ne yake basuwa da wasu malaman musulunci da annan suna zuga mabiyansu. Suwa yake nufi? Mu yake nufi. Ba wallahi baka san mun zuga su ba sai ka taho Sakkwato. Allah shi kawo kaddar ta kawo ka Sakkwato, ka tabbatar da mun zuga mabiyanmu. Dan neman dabban banza, dabba. Dabban banza. To kai ka waɗin magana yanzu in kana kunna min wuta ga kai, ina cewa ban ce a kashe wanda ya zagi manzon Allah ba. Duk inda an haka ni zan maimaita ta. Shekaran jiya nake karantawa. Wata
Allah ka ƙara mana ƙaunar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan shine kaɗan daga cikin duk irin bidiyoyin da muka zo muku ɗauke da su a wannan lokaci. Allah Ubangiji ya ƙara shirya al'umma ga baki ɗaya, haka zalika waɗanda ba za su shirye ba, Allah Ubangiji shi ya sanya zai da su ya maganin su. Kun je kun ga kaf abin da ke faruwa a dangane da wannan al'amari. Abu ɗaya za mu gaya muku shine ku ci gaba da bibiyar wannan tasha kamar yadda kuke kullum, haka zalika a kowane lokaci, domin samun ingantattun rahotanni. Malamai a kullum, haka zalika a kowace rana, suna iya bakin ƙoƙari wajen ganin suna ƙara hankaltar da mutane akan su yi abin da ya dace, su bar wanda bai dace ba. Haka zalika kamar yadda manyan malamai suka rubuta manya-manyan littattafai a dangane da girma da ɗaukaka da buwaya irin ta manzon Allah. Sai dai a gaya ma iya wanda ka ji, haka zalika ko waɗanda suka yi rayuwa da shi ba su san asalin shi waye ba, kai dai kawai ka gasa ya zo a cikinku ya raba alkhairi ya tafi. Haka zalika dan shi kowace ni'ima ke sauka daga sama. Haka zalika an yi duniya dan shi, lahiran ma ɗan gurungum saboda shi aka yi ta. Aljanna an yi ta dan manzon Allah, wuta an yi ta saboda shi. Ma'ana idan ka bi sa, ka yi imani da shi, kai masa biyayya, ka shiga aljanna. Idan ka bijire mai, ka yi abin da bai kamata ba, ka shiga wuta. Wannan shine hujjar yin su. Hisabi da ake ta cewa za a yi sa ne kawai saboda a nuna matsayin manzon Allah a wannan taron, ba wai dan ya zama dole sai an yi sa ba. Za a yi shi ne kawai dan manzon Allah. Allah ya kyauta. Haka zalika Allah ya ƙara mana imani da fahimtar gaskiya da binta da kuma tsayawa a kanta da rayuwa da imani da mutuwa da imani. A nan za mu dakata da waɗannan rahotanni kamar yadda muka gaya muku. Idan yau ne zuwanku na farko a cikin wannan tasha, kamar yadda muka gaya muku tun a farkon bidiyo, ku tsaya ku danna mana alamar subscribe. Haka zalika shi kankin kansa wannan bidiyo da kuke kallo a wannan lokaci, ku tsaya ku danna mana alamar like a kansa. Sakamakon danna alamar like tamkar kun ƙara ma bidiyon inganci ne da quality da hasken da YouTube za su ƙara yaɗa sa. Idan kuma akwai abin da kuke son sanar da mu, mun ba ku dama a ɓangare na comment. Za ku iya yi mana magana ko menene, mu kuma in Allah ya yarda za mu yi bidiyo a kai. Sai dai kuma abin da muke so mu ƙara jan hankalin al'umma a kai, wannan tasha mun gina ta ne akan rahotanni ingantattu, ma'ana akan abubuwa sahihai waɗanda suka faru. Kada ka kuskura kai mana magana akan abin da bai kasance sahihi ba, ma'ana wanda yaɗa sa tamkar yaɗa ƙarya ne. A kullum babu abin da muke so wanda ya kasance mu yaɗa alkhairi, alkhairin da al'umma za su ƙaru da shi. Wannan dalilin ne yasa muke aiki tuƙuru babu dare babu rana. Daga cikin irin rahotannin da za ku iya kawo mana, kama daga waɗanda za su yi ma al'umma amfani ta ɓangaren canza musu halayensu, ko kuma abin da ya faru da wani wanda idan wani ya ji zai iya zame mai izina, ko ma al'amari wanda ake buƙatar Addu'a al'umma duk za ka iya sanar da mu, mu kuma in Allah ya yarda za mu yaɗa ma al'umma su. Muna tare.